Ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Allah yake ci da ma'aikinsa, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai, ma'ana mu'mini. Shi ma'aikin Allah alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi ma'aikin Allah an turo shi ne domin ya zama rahama. Malami, karatun nan za mu bashi zuwa anjima in Allah ya so, in Allah ya kai mu. Da Ubangiji sai mu ci gaba.
Ya gida, ya iyali, ya aka ji da almajirai?
Lafiya lau wallahi, almajirai alhamdulillah, mun gode Allah.
To ya soyayyar ma'aiki?
Wallahi sai ma'aiki sai abin da ya karu.
Haka ne dama. To sadaka ne na kawo, sannan kuma da ɗan wani abu a cikin baki na, malam.
Za mu bar ku kotu sai ta tantance.
Hada sadaka ha kuma mun gode Allah, masha Allah. Eh malam, ka ce kana da magana, me ke tafe da kai?
Eh, gaskiya wanda ke tafi da ni ba wani abu ne wanda na ji ana yaba ƙoƙarin ku akan auren da zaurawa da kake yi. To gaskiya shine ya kawo ni. A har yanzu dai gaskiya ban da mata. To na zo na an zama min zaura mai kyau, mai kyau, doguwa, mai fararen haƙora, mai fararen idanu, mai haƙuri, mai kamala, mai kamala, wanda san iya abin take ya kamata, mai biyayya, ladabi da biyayya ga iyaye, mai haƙuri, mai addini, mai haddin Qur'ani, mai mugun son mijinta.
Akar makallau. Ya sunan ka ma?
Allah ƙyale ni.
Ana kira na da
Yanzu kai kana ganin in aka samu irin waga matar, ni ina kiran ka? Malam, ni ban kiran ka. Doguwa, fara, kyakkyawa, mai ilimin boko da arziki, mai haddan Qur'ani, mai kuma bala'in son mijinta.
Sosai ma.
Malam, in aka samu irin waga matar, ko ban da sadaki, ko ban da kuɗin sadaki, sai na sai da gidana na biya.